Kai jama'a, kai jama'a, kuma dai mutane an cika shishigi wallahi. Ina ruwanka da tsarin Allah? Ina ruwanka da al'amarin Allah? Ina ruwanka da rahamar da Allah ya so ya ɗora wa bawansa, kowaye ne? Ni fa a nawa ganin, wannan Queen Elizabeth ɗin ta fi ma musulmai da yawa da yawa daga cikin musulmai da suke parading kansu a matsayin wasu wanda su sun fi kowa tsarki. Bayan Allah Subhanahu wataala sai da ya gaya mana da kanmu mu daina aibanta kanmu, mu daina tsarkake kanmu. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ina ruwanka da shiga abin da Allah ya ce shi ya fi ka sanin wanda ya fi shi takawa? Kada ku tsarkake kanku. Amma an tsaya ana taure adawa saboda na yi mafarki na ce na ga Queen Elizabeth a cikin aljanna, ko kuma na ce ita yar aljanna ce. Ko kun san cewa Queen Elizabeth tana da alaka da jinin Manzo sallallahu alaihi wasallam? Ko wasu ku sun manta da letter Dahiru Bauchi ya taba tura mata? Sheikh Dahiru Bauchi Maulana ya tura mata, ya gaya mata akan cewa ta dawo addinan kakanta. Ku je ku dubi tarihi, akwai wani ƙungiya na musulmai wanda kowa ya sani direct descendant ne na Fatimid dynasty na Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, daga yar shi Fatima radiyallahu anha, wanda suka zauna suka yi forming a ƙasa da ake kira Egypt. A lokacin da British ta conquering wannan ƙasa, suka tattara wannan family, suka kai su, suka je suka ajiye su a British. Yanzu haka ana kiran su Aga Khan. Ku yi googling Aga Khan family. Wa'annan suna da direct relationship da Annabi. Daga nan Queen Elizabeth ta haɗa dangantaka da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma kun san cewa masallaci yanzu haka da yake Central London, wannan masallacin filin Queen Elizabeth ne ta bayar aka gina masallacin? Kuma wannan masallacin a matsayin da yake yanzu haka, idan kuka je, duk wanda ya san wannan wuri ya san cewa daga US Embassy, gidan shugaban kasan Amerika a cikin Ingila, sai masallaci. Masallaci da sarauniyar Ingila ta ba wa musulmai a gina masallaci a Central London. Kuma duk wanda ya salla a wannan wuri tana da lada, ko kaki ko kaso. A daina bakin ciki da rahamar Allah. In Allah ya ga dama ya sa ta cikin aljanna, zai sa ta. Ba abin da ya shafe ka, ba abin da ya shafe ki. Yardan Allah ne, rahamansa ne, kyautan shi ne. Ni kuma ina mata kyakkyawan zato, Allah ya sanya ta cikin gidan aljanna.
Duka masu izgili.